أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugowa suna tambayan fassarar mafarkin khaima. Khaima ita ce kamar wata rumfa ko tanti da ake yi ana zaunawa cikinsa domin me ya hana mutum ɗari da rana da sauransu. Ga abin da Sha Abdulgani Annabulsi ya fassara a cikin littafin sa Taɗiru, mujalladi na farko, shafi na 110, babul kha'i, babi da yake magana akan harfin ka'i, yake cewa shi mafarkin hema wadda aka yi ta da gashin sufi ko gashi mai tsauri yana nuna cewa lallai haƙiƙa a munafunci ne ko kuma wani abu ake son, munanan ayyuka ne ake son a suturta su su zama lallai kyawawa ƙarfi da yaji. Kamar yadda muka sani, hema ko tanti za a ga yawanci masu riƙe da harkar tsaro sukan yi shi a wajen yaƙi, kuma sukan yi fyaɗe a ciki. Wallahu alam.
Masoyan Annabi shakamalan Awwal adali, masanin fasarar mafarki mai domin Annabi.